Wallahi zan kunno muku wata wuta, kun santa? Ita ce karatun littattafan lugha, ba karatun Islamiyya ba, ba Islamiyya haya Islam ba, ba lacca ba. Karatun nahau da sarf, karatun balaga da adab, karatun littattafan imla'i, littattafai littattafai. Za a zuwa bullo da wannan kuma za ku gane ba sauran zaman lafiya sai an yi karatu. Sai ka kwana 3 baka wanke rigarka ba, sai ka manta baka balla botur ɗinka ba, sai ka rasa ina handset ɗinka yake, agogonka baka san ƙarfe nawa ba. Kun san me nake nufi? Sai ka dawo makarantar nan da zama, ba wanda zai gayyato ka, kai da kanka ne zaka ga al'amarin ya zama irin nasa Abdurrahman Ibnu Abi Hatim da nake gaya muku ɗazu ko. Ƙarshe ce abin da suka yi kenan, sai su tafi gida, kafin su isa sai su ga lokacin karatu na gaba yayi. Kafin su isa da daddare, in sun tafi sai a kira a salatu. Ya ce sai suka dawo, sai suka tare a ƙofar gidan malamin. Haka so nake sai kowa ya yi haka anan. Dama mun yi alkawari akwai garin rogo da bohol siga da ruwa saboda Allah, da bohol saboda Allah, sukari buhu saboda Allah, buhun gari in ka jinwa ka jiƙa ka sha, in kuma kana son ka ci mai daɗi kana da kuɗi ka fita a soya maka Indomi da kwai. Amma ka gane, Abdurrahman ibn Abi Hatim ya ci kifi ɗanye saboda karye misun darasi. Abdurrahman ya ce in sun tafi da daddare za a tashi karatu da mutala'a da nazari da assignment. Ya ce sai su tashi ƙarfe kamar yanzu ka ce ƙarfe 3 na dare, ba su kai masaukinsu ba sai su ji an kira a salatu. In aka tashi da azahar da la'asar za a yi darasi, ba su kai masauki ba sai su ji kuma yanzu lokacin darasi na gaba yayi. Ya ce sai suka da kawai sai suka zauna a ƙofar gidan malamin.